Zuci, hasken zuci, hasken.
Amin wa alaikum salam. Fati! Waye ne mai?
Ya tambaya waye ne mai?
Ina tambaye ki waye mai, kina tambaya na ya da tambaya. Ke nake tambaya waye ne mai, kin tsaya mun akai.
Shi mutum ya zo shiga hali a ajiye sai a ɗauka kin shiga ciki kai ka ajiye wani ka ɗauka bincike a ciki.
Kina da hankali kuwa? Ina tambaye ki waye mai a cikin wayanki. Ba kya ji na ne? Ba da ke nake magana ba. Waye mai? Ba ki da hankali ne, ba za ki faɗa min ba.
Yaya ne? Me yake faruwa da kai da 'yar ƙanwarka ne? Menene? Menene?
Hajiya, wannan yarinyar ba ta da kunya.
Me yake faruwa?
Ni kike faɗa ma saurayin ki ne?
Me ya faru? Wuri ina so ka yi haƙuri sai
Haba Hajiya, wannan wani irin renin wayo ne? Wannan yarinyar tana neman ta rena ni. Ni sa'an ta ne?
Zauna mu yi bayani. Me yake faruwa? Zauna mana. Me ke faruwa ne tsakanin ka kai da ƴar ƙanwarka, ba zaman lafiya? Ba na jin daɗin ina ganin ku a haka.
Hajiya, gani ne ya rubuta wai Magi a wayarta, ba ni da damar in tambaye ta waye Magi.
Kana da dama, amma ai ka san budurwa ce ko? Ana ta yin samari. Ina son duk abin da za ka yi ka fahimci ‘yar uwanka, ku zauna faɗa ana wa yaro a hankali ne, ba wai a mai gagaga ba. Ka fahimce ta, ta gaya maka aure fa za ka yi, za ka ajiye ta a gida ne?
Amma Hajiya, kin san dai ina da haƙƙin na tambaye ta waye take tare da shi. Wannan Magi din da kike gani, na san ko wane ne, shi yasa nake tambayan ta.
To auren ta zai yi, duk da haka sai ka tambaye ta menene.
Hajiya, ke kina ɗaure ma yarinyar nan gindi ne.
Ni fa ban ka ka kuma ka bi ta a hankali yadda za ka gane, ka fahimce ta, ka fahimce ka. Ka ji abin da na ce?
Shi kenan.
Ƙara.
Hasken zuci sadari bisa ruhi kalbina, zuciya ke nunin rayuwa haka zalika. Hasken zuci sadari bisa ruhi kalbina, zuciya ke nunin
Kagaran nan kabuwa an kashe maka waya ko?
Ya? Wai me yasa ki haka?
Oh, shi ne na san mishi.
Ba ni mata ne?
Ta ya ai tarka shi tana da matsala.
Amma ya kamata ki mai bayani akan nan, amma mu wani mummunan fahimta ne, ya san ba haka nake ba.
Shi idan da ya mai taurin kan tsiya. Ban tsaya ba. Shi.
Allah ya sa ya gani. Ina ga wata ki?
Tana gida.
Me yasa ba ku zata ba?
Oho, na san mata?
Ta gaji, ana gaji, ki me yasa ki ba ki gaji ba?
To ta gaji ne ina ga shi sa ta gaji.
Ba da yanzu ina zaki je? Ina? Ina ka kina isa.
Hasken zuci, hasken zuci, hasken zuci, hasken zuci, hasken zuci, sadari bisa ruhi.
Kina cikin wani hali ce na cikin wani hali. A dama fa tun yaushe dama to shi ke gaya mu. Eh? Ai a to.
A to in yi mata magana ba sai ce ji same ni ba.
To lallai sai ya je ya same ka ko ba ta yi ka wannan gaya maka.
Ai gwara ni a kan kai kana ganin wani duka zai man ka gaya mishi baka gwara ni zai dan raga musu da
Gashi ya fi shi ƙato.
Wallahi kuwa.
Dan haka ne ci kai. Ga mu na fece kawai ya.
Amma gwamnati tsoro na ni na mutum.
Amma dai ba wai dai zai dawo nan.
Ai, ka ji ba zai da kake
A'a, zai dawo nan da abin da
Zai dawo nan, me za na shi dawowa?
Da shi mai gida ba.
Dala zai dawo?
Eh?
Zai dawo?
A waye zai dawo ba tare da kai. Kai matsoraci ne wallahi tallahi. Haka dan ban
Akwai hijira.
To bai sa kada jin da ake ciki. Kana magana ana magana kana cewa wai jin tsoro. Ina gaya ma akwai wani malami aka zo ana irin karatun zauren kawai da ɗalibai fa duka da kowa ta taru kawai malami ba sai dafa hannun shi ba shi kan kadangare dafa kawai malami ne aka bala ya zuwa yi. Malam na zuwa kawai sai ce wai duk sun ji tsoro shi ma sunna.
Eh, to shi ne kai ba kai.
Yawwa.
To yanzu tsaya tsaya tsaya. Kai jarumi.
Na ƙarshe ƙarshe.
Kai jarumi.
Jarumai Jarumin jarumai.
Jarumi ba? Eh, amma ka kasa karanta ka ce kana son.
Sama da sati nawa ka kana tunanin ta magana ka kasa. Ka tana sai ya gaya mata. Ko ba za ka gaya mata ko kana jin kunyan da
Ai kuma wannan
Ka so ko?
Ba wani barin ga miki wannan bawan Allah ya hana ni magana, ya hana ni sakat kwana 7 kenan da sai tashi ke ta Allah. Ubangiji Allah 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 ka
To ai komai abu sai wannan ai da kai wannan kuma
Allah ya baki da
Da yana so ai da ya faɗa.
To ni na albaki shi, ni na albaki shi na ga miki ba wani haka nake wallahi san kiki.
To yana so ba sai ya zo gida ba.
Kada mu zo gidan ku ba mana irin na wannan.
A'a wallahi mama na ba ruwa. A eh mana ko
Ba wani mamaki baban ki za mu samu tukunna in yi mana iso ba wani alƙawari sai mu shiga cikin gida ko?
Ai shi bai cika zama ba, ai tafiya yake Abuja yake aiki. Sai za ku sami komai a can.
Kuma wallahi sun ce muku ku ce leburori ne ko no.
A'a ba wannan nan. Ba tsada ne za a muku ba.
To.
To amma kun faɗa yana ku ya zafi. A misali. Kuma muka shiga kawai muna shiga mun san za a shi mu hannu. Ko?
Sai ma mana ai mu gidan ba mu da girma.
Mu sati ɗaya yau za a sa rana.
Eh. Shaf shaf.
Shaf shaf.
Za mu
Mu ba.
Na har da ke ba. Kina wani cewa wani bai wani tafi.
Ko kin so yana mu na ku zai da kawai.
Zama za a yi masa.
Koma ke ki koma gidan nan, ki koma gidan. Eh, ko ma ina
Ni wallahi wallahi na tun da mu kashe musu.
Ga mu kashe aktu.
Da kuma ka ɗan sha wahalar da ake sha a gidan nan.
Wallahi na ji, wallahi na ki Allah sani ga kin gani. Na ci dina.
To Allah ya juya da hankalin sa don wani yaran shi tanƙwararren yaya ne wannan. Allah ya raba mu da irin yayin mu. Ni kin ga baba da baba na ba su takura mu a gidan. Ai da irin yayin da zan yi mistake na haifo a gidan nan gaya ba.
Hasken zuci, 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 sadari bisa ruhi kalbina, zuciya ke nunin rayuwa haka zalika.
Gidan ku ga
Hasken zuci, sadari bisa ruhi kalbina, zuciya ke nunin rayuwa haka zalika. Hasken zuci, sadari bisa ruhi kalbina, zuciya ke nunin rayuwa haka zalika. Hasken zuci, sadari bisa ruhi kalbina, zuciya ke nunin rayuwa haka zalika. Sadari bisa ruhi kalbina.
Na zaunar da ku ne don ku daidaita kanku, bai kamata a zo a same ku a wawware ba. Kai yanzu kana faɗa a kan samari, in ba a aure ya ne na aure ka ko aure na da kai babu.
Hajiya kenan.
Ina son ku daidaita kanku ne. Kun ga dai yanzu nake tare da baban ku ne yanzu an zo an same ku haka zan ji daɗi kenan. Kai ne fa babba. Dan Allah dan Annabi ku zauna lafiya. Ku taimaka mu baban ku ya dawo ƙasar nan. Kin ga ya kusan dawowa. Kaga yanzu duk abin da kai za a zo a kwashe ƙarya ne da gaskiya a gaya mishi. To amma in ya zo ya same ku abin sha'awa, ai ni ma da kaina zan ji daɗi. Ko ba haka ba ne? Ko me ka gani?
Ina jin ki, haka ne gaskiya Hajiya. Ni ba wai faɗan da nake ba wai bana son ta ba ne. Ƙanwana ne, kowa ya riga sani. Ina mata faɗa ne ta gyara halinta. Irin mutane da take mu'amala da su akwai wa'inda ba mutanen kirki ba ne, ba na jin daɗi. Kuma ba zan so a ce ƙanwana take wannan halin ba, ko ba gaskiya ba, shi yasa nake mata faɗa.
Wannan gaskiya ne. Kina jin shi? Kina jin shi? Wato ko kun fito ɗan zamani ba ku da kunya, ba san babban wa uba ba ne? Yanzu kina son dan Allah babanku in ya zo ya same ku kanku a wawware? Zai ji daɗi? To yanzu abin da zan roƙe ku ku duka, ku yi haƙuri ku zauna lafiya har babanku ya dawo. Inda wata matsala in babanku ya dawo sai ku zauna a gaban shi warware mishi, sai warware muku matsala. Ko me kika gani? Kar ki ƙara ma babanki ne ma ya wuce yayanki yanzu. Babanki ne. Ƙara mai rashin kunya. Kina ji? Eh? Kina ji? To ki ba shi haƙuri.
Ha ha ha. Wallahi da na ɓaɓɓalla yarinya yau Hajiya da kun yi jinya.
Wa ka balla?
Ke kuwa.
Na ku fama zuwa asibiti.
A'a, ba dai na riga na ɓalla ba.
To ai shi kenan.
Ai duk wanda baya jin
Ni yanzu to na ji daɗi. To kar ku kuma dan Allah. Ku bari babanku ya dawo. Duk inda matsala a gidan nan sai ya warware mana. Ko kun kusan da tsufa na in ta wahala da ku.
Dan ban waya ki na kira minti ɗaya. To da abu ni ma yana da kuɗi ya ja.
To ni ma dai sai ku ƙoƙari ku siyi min waya, ni ma ku dinga kira na ina kiran ku.
Ga wannan ya bi.
A'a, wannan ke mun tsufa.
Ai ke ma tsohuwa ce ai.
Duk da haka dai wannan ke mun tsufa.
Ba ma zai baki irin
Irin na yayin nan.
In ka kira sai a ganni a ciki.
Iyayen su.
Ka ji abin da na gaya maka. Kar in sake ka saki biyar in ka ƙara.
To ni ke tsohuwa ma in kin sake ni ga sanan da yawa.
A'a, ba iri na. Amma dai ka ji ana kiran sallah ka je kai sallah.
Lallai kam lokaci ya yi. Sai na dawo kuwa.
Hasken zuci sadari bisa ruhi kalbina, zuciya ke nunin rayuwa.
Ki wannan lecture ki ce wai ke mu kin sanya muka gama ma da shi. Wallahi sai da ban kare ba biyu.
Tabbita. An yi zan ɗauki wannan abu wallahi.
Ya zaki da shi?
Ya kwa zan yi da shi?
Dole dole ne, dole ki bi shi ne ki so.
Tabbita.
Wannan mutumin da addu'a na wuce auren ne shi.
Da an ma za mu cin Allah.
Wallahi ni yanzu ya kamata ne ki so muke mai magana. Ya kamata a ce yanzu dai ki shiga da ni cikin gidan ku iyayen ki sani.
Ai ka wani da ka shiga gudu ke sauri haka.
Ya wani sauri ba wani ya zo kawai ya ma ba take?
Ai na ce ina so, ai an riga an gama.
Ni na san haka ne, amma kisan a musulunci da ya kamata bai kamata shi gidan nan direct ban je na samu mahaifinki na fara mai magana ba.
Kuma din Allah ya ga zan yi ƙoƙarin sa ɗinka auren shi.
Ina ga ba za samu matsala ba.
Matsalar da za a samu. Ba matsala da za a samu.
Ba matsala. To me yasa ya yake haka? Ni ganin bai gaisa
Ya fara shaye-shaye ne.
Ya ke yayin ki ne ba?
Eh mana. In ba shaye-shaye ba za a ce abin da ƙanwarka ta yi yake so ba ta so.
To ai ba ka zaki ba, ke a hankali ne zaki gane da shi. Kin gane?
Ai wannan ba zai taɓa ganewa ba ne, kawai ƙyale shi.
Bai ne matan?
Ko na san mushi tunda ba yau nake shi ya yi ban shiga shirgin shi.
Ina tunanin yana neman ƙanwarsa ne, shi matan ba zai fita nema.
Ƙyale shi, Allah sa ji.
Ai zan bashi, ba matsala. Wallahi zan bashi.
Ba za ka rama ba.
Zan sa shi abu ɗaya. Gona za mu bashi tamfatsin siyasa ya noma ta gaba ɗaya, amma zan bashi da wata.
Musamman dariyar me ake ce shi fara? Sayyat. Mafarki nake. Wannan wani irin rashin mutunci ne. Me ya kawo ka cikin gidanmu? Ka wuce waje, ka shigo har cikin falon mahaifina, ka zo kana zaune a kujera ɗaya da kai da ƙanwana. Waye ya ma hurumi? Fati, wannan wani irin wulaƙanci ne da rashin mutunci. Me yake damun ki ne? Ba na hana ki cewa ki daina tsayawa da irin mutanen nan ba. Kina hauka ne, me ya tsakanin ki da shi? Ba da ke nake ba. Ba za ki faɗa min me tsakanin ki da shi ba.
Saurayina ne kuma uban ƴaƴana ne.
Saurayin ki ne uban ƴaƴan ki. Amma kada ki manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a sada zumunci ko in za a sada aure, a sada da mutane masu mutunci, mutane masu usuli, mutanen da suka san darajar mutane. Amma me zaki da wannan mutumin da ba shi da asali, ba shi da mutunci a gari, waye bai san shi ba? Eh? Me na sama ya ci, balantana ya ba na ƙasa. Kamar kyan da zaki da wannan wanda kayan da yake sawa ba shi ake yi, me ba mu sani ba.
Ina faɗa miki kina buɗe baki wai mijin da zaki aura. To bari in faɗa miki, in har ina gidan nan Zayyad ba zai aure ki ba.
Barka zan gaya maka, ni kuɗin shi bai dame ni. San shi nake ba abin da ya dame ni da magana kuɗin shi ko kuma magana abin hannun shi, ni ba shi ba abin da nake so ba kenan, shi nake so. Wanda in ne laifi sai in ba shi haƙuri in na mishi laifi kenan. In zauna cikin gida in ji daɗi, ba zan zauna gida ina tashin hankali ba akan na yi auren kuɗi.
Ke Fati ƙanwata ce kuwa? Ina tunanin wani abu ya shiga cikin ki. Malam, malam, walk out. Walk out. Ka fita nan wajen. Stupid.
Gaskiya abin da kake ba ka sama akan dalilin da zan kaso na gidan da kana wulaƙanta min shi akan me akan ta zanto ƴan matan da kuma yaya wai.
To ki duke ni mana Fati. Sai yau kike ƙara shigowa da shi cikin falon nan, in ba haka ba za ki ga abin da zai biyo bayan ki. Nonsense. Wani irin rayuwar banza ne in ba iskanci ba. Har cikin falon babanmu ƙato kamar wannan. What sort of nonsense is this? I can't take this shit.
Salamu alaikum.
Wallahi ina
Ya Zayyad ne?
Lafiya.
Ko kuma na ce ya Zainab ba?
Dukansu suna nan lafiya lau, ya Hajiya? Lafiya kalau.
Ya Ma'aruf. Ma'arun da.
To yana ina fatan lafiya.
Lafiya lau yake.
Ni wai kin ma san me? Wallahi abin nan ya daɗe yana bani mamaki.
Me kenan?
Kin ma manta abin da ya faru a gaban ku ranan nan?
Ai ke kika batta. In ni ne zan tsaya in ci mata mutunci ne. Kin gane ai?
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Bai kamata ku yi wannan ba, ku tuna fa akwai Allah. Allah zai iya bi muku hakkin ku.
Ciwon mutunci ya tsaya ta ci wannan mutunci mu tsaya muna kallon ta wannan Ba
A'a, barta da Allah.
Wannan ta riga ta ce
akwai wannan eh akwai wannan, amma gaskiya
Ta riga ta ce Allah kawai mu ban ma Allah.
Ku bar su da Allah kawai.
Kin kawo shawara.
Yau ba ka tsaya mu jira wannan bawan Allah ba.
Ha. Abokina, kullum dai magana ɗaya, kullum abu ɗaya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ka kawai ni ka ga yanzu haɗa kayan nan nake yi.
Yau Allah ya so ya yarda sai ka ina ta gaya ma wannan yarinyar, wanta da babanta ba ka ita za su yi ba. Wahalar banza kawai kake yi. Salon ka zo ka samu kanka cuta, wani abu ya zo ya dinga damun ka. Kawai ka rabu da su ka nemi wata mana, dole ne.
Ba za ka gane ba ne. Yanzu fa idan mahaifinta in ya dawo, babanta ya dawo daga tafiya, yanzu jiran shi muke da. In ya dawo daga tafiya komai zai wuce wallahi.
Tun yaushe ake in ya dawo, in ya dawo? Shi wanta fa bai san ka. Kuma wa shi ne babba a gida, shi ke ziga baban, sai fa abin da ya ce. Shi ne gida, ba wai ita bace. Eh.
Amma sai mu tsaya mu ji me zai ce ko? Ba da yayanki zan zauna ba, da ita zan zauna.
Ni gaskiya yau sai Kaduna, Allah ya so ya yarda. Shi sa ka gani ta sauri sauri ma. Kuma dama na gaya ma, in dai na wuce Kaduna, daga can dama zan tafi South Africa, ka sani. Saboda haka.